Dan Allah a samu nutsuwa, za mu gabatar da Maulana Khalifa Ahmad. Insha Allah za mu saurari bayanansa a wannan taro namu mai albarka. Khalifa Sheikh Nasida Abubakar, wato dan Maulana Sayyidi Malam Nasida Abubakar. Sayyidi, falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ونبيك الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، القائل: أدبوا أولادكم على ثلاث خصال: حب نبيكم وحب أهل بيتي وقراءة القرآن. 'Yan uwa masu halartar wannan wuri mai albarka, ne ku gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan makaranta, makaranta ta maulidi, ba komi ne ginshiƙinta ba illa koyar da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da muka ji a farko na addibu auladakum ala thalath khisal, hubbi nabiyyikum, soyayyar annabiku, ladabtar da yayanku da bisa abubuwa guda uku, soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yara suka gama waƙe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunna, wannan shi ake so. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ladabtar da su akan soyayyarsa, ba wai ana magana kawai ku sa musu soyayya ba, ku dasa musu. Saboda yara suna ƙananu, su a lokacin duk abin da suka samu da shi yake a zuciyarsu, da shi yake a zuciyarsu. Kamar gini ne, dole sai ka yi foundation sannan za ka ɗora gini. Saboda haka ba a kawai kai tsaye mutum a ce ya diki soyayya haka kawai, a sai lalle ka zauna ka dasa ta, kuma sai ka yi yadda ake dashanta. Ba ka zuwa gona kawai ka ɗibi iri ka watsa kan ƙasa, sai ka je ka yi noma, ka yi haka, ka shuka, sannan shuka ka za ta fito. A yin gane yan uwa da ake shuka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka shuka soyayyar manzon Allah, ya ake renon soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba zan ɗauki lokacin ku ba, amma in kun ɗan bani kaɗan, zan ja muku, za mu wata 'yar tafiya zuwa wata gona. Wannan gonar wata aljanna ce, yan uwa. A cikin aljannan nan akwai ƙorama. Wata ƙorama ce mai daɗi, mai iska mai daɗi, mai bishiyu a kewaye da ita, masu ‘ya'yan itatuwa wanda baka taɓa ci irinsu ba. Manzon Allah kenan. To amma in za ka yi tafiyar nan, sai ka je tasha. Ka je tasha ka nemi abin hawa, ko ana haka tafiya take galibi. To tashar nan ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku ce. Amma yadda mu ma nan akwai tashar jirgin sama, airport kenan, akwai tashar jirgin ƙasa, akwai tashar mota, kuma kowanne da irin saurinsa. To tashar soyayyar manzon Allah, tashar sanin manzon Allah guda uku ce. Tasha ta farko shine Alƙur'ani. Ba inda za ka samu tafiya ta soyayyar manzon Allah sama da Qur'ani, saboda ba wanda ya san manzon Allah sama da Allah. Kuma ina za mu san manzon Allah daga wajen Allah? Sai a Qur'ani. Yan uwa, lallai a cikin duba na yadda Allah yake abbara manzansa a cikin Qur'ani, akwai samun nutsuwa, akwai samun soyayya, akwai samun tafiya. Ka je ka ji irin ayoyi wanda akwai yan uwana da yawa da suke cewa muna da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yadda ya kamata, muna kai shi matsayi. To mu akwai matsayi da yawa da Allah ya faɗa na manzon Allah wanda mu dai ba mu sani ba, amma su watakila su sani, za su iya gaya mana wannan matsayin yadda za mu tsaya iya wannan matsayi. Matsayi shi Cikin shi za ka ji Allah yana haɗa sunansa da Allah da manzan Allah kuma da lamiri ɗaya. In dai mun san manzan Allah ba Allah ba ne, kuma ba a bauta wa manzan Allah, kuma ba mu taɓa ji Allah ya haɗa sunansa da wani ba, amma Allah ya haɗa sunansa da manzan Allah cikin Qur'ani: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. To Allah a bayyane mana wannan lamirin na yurduhu, ya za ya kulle shi ne mufradin nan da akan kuma tasniya a baya, wallahu wa rasuluhu. Idan aka ga mana matsayin manzon Allah a cikin wannan kalmar, to lalle za mu tsaya daidai nan, za mu tsaya, ba za mu kara da wani da ayoyi da yawa na cikin Qur'ani da Allah yake zayyana mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sani cewa Allah shi kaɗai ne mahalicci. Duk wanda yake bayan Allah sunan sabon halitta, bawa ne na Allah. Amma wane bawa ne wanda Allah ya ga mana tsantsar bawa wanda a cikin shi ba mai manzo Allah ne? So da shi kaɗai ne Allah ya tashi kiran shi Alƙur'ani kawai yake kiran shi da bawa, bawa kawai. Amma duk sauran annabawa in ya tashi kiran su ya ce musu bawa, sai ya faɗi sunan su, bawa wani. Amma shi manzo Allah, saboda a gaya maka shi ubudiyarsa tsantsa ce, ba mix, babu gaure, sai a kira shi kawai da bawa. So da ya cika, sallallahu alaihi wasallam. A Qur'ani shine Allah yake lallashin manzansa idan an taɓa manzansa ya lallashi shi. Domin idan yanzu an taɓa manzan Allah ma muna lallashi da irin wasu kalamai da irin waɗansu motsi da muke yi, kake yi. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuka, sai Allah ya tura mai Jibril ya ce je ka ga manzo na ce masoyina yana kuka, na san me ke damun shi, ni ne mafi sanin abin da ke damun shi, amma ka tambaye shi me ke damun shi. Ya ce al'umma ta kuke ne muke. Ya ce gaya masa wallahi da sannu za mu bashi, za mu faranta mai, za mu taɓa shi, ba za mu ɓata mai ba, ba za mu ɓata mai. Haka Allah yake manzansa. In aka taɓa manzansa, idan Allah ya tashi yin magana, a ƙa'ida ta Larabci akwai takidi. Shi takidi, in ji malaman balaga, ana sakin shi ne ga idan mutum yana da shakku a yanzu idan zan gaya maka magana, na san kana da shakku a kanta, zan ce maka ai tabbas wannan abu na yake. Amma idan Allah zai magana akan manzo Allah, idan Allah zai magana a matsayin manzo Allah, da yawa sai ya rantsuwa sannan ya sa takidi: innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin, innaka la'ala. Yasa Allah sai ya rantsuwa? Yasa Allah sai ya taki? In Allah ya ga mana kun yadda ba, ya ga maka wayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ke. Idan ka bi cikin Qur'ani, ayoyi, ayoyi, ayoyi ba su samu ba. Inda dai lokacin namu takaitacce ne, sai dai mu takaita. Tasha ta biyu, wannan ita ce babbar tasha. Tasha ta biyu ta sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta samun soyayyar manzo Allah shine tasha ta hadisi, yadda shi manzon sallallahu alaihi wasallam yake bayanin kansa da wasu hadisai na shi. Da yawa za ka je uwa suna kawo wasu hadisai, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi tawazu a cikin hadisan sun da ce ai manzon Allah ya ce kaza, ai manzon Allah ya ce kaza, ai kuma manzon Allah ya faɗi wannan abu a wannan hadisi. Ka riƙe naka riƙe nan. A cikin irin wannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ranar alkiyama shi ne shugaban ‘ya'yan Annabi Adam. Har ya dinga faɗa haka hadisi su huɗu. Ya ce ba za ku tambaye ni me yasa na faɗa haka ba? Yake ga sabon manzo Allah. Saboda ya ba su ilimi. Suka ce me yasa ya Rasulullah? Ya ce saboda ranar alkiyama in muka tashi wahala za ta wahala, za a kusanto da rana, Allah zai fushi wani irin fushin da ba ta taɓa irinsa ba. Al'umma ta mota wurin da yawo wajen annabawa tun da kan Annabi Adam, mu zo wajen Annabi Nuhu, mu zo wajen Annabi Ibrahim, mu zo wajen Annabi Musa, mu zo wajen Annabi Isa, muna neman ɗauki, duka su ce ba za su yi ɗauke mana komai ba, ba su yi neman mana shafa'a ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya tashi ya je wajen Allah ya durkusa ya sujada, ya ce sai Allah ya bani wani matsayi da a bayana ba a taɓa yin mai matsayin ba, kuma a gabana ba za a taɓa yin wanda zai matsayin ba. Manzon Allah haka ya ce. Matsayin manzon mu kenan hadisi. In ka tafi wani hadisi za ka ji manzo Allah yana cewa kuntu nabiyyan, na kasance ni annabi ne a wajen Allah.
Lokacin Annabi Adam yana bainar ruhi wal jasad ko wa Adamu munjadalun fi tinati. Ni manzo ne a wajen Allah, ni annabi ne a wajen Allah, ni khatimul anbiya ne a wajen Allah. Tun Annabi Adamu babu shi. Jama'a, kun san sirrin da ke cikin wannan hadisi? Da yawa idan aka fassara hadisi nan ko ana karanta hadisi nan, girman da ake fito da shi na manzon Allah, yawanci sai ka ji an ce manzon Allah ya kasance annabi ne tintini, yana da annabta shi tun kafin shi Annabi Adamu ma a yi shi lafiya lau. Amma da za ka zauna kai tafakkuri, ka hau dokin na soyayyar manzon Allah, kai lazimi, da ka samu suraka da yawa cikin wannan hadisi. Dan ɗaya daga ciki shine mun san cewa duk annabi mai sirri ne tsakaninsa da Allah, mai karɓar wahayi ne tsakaninsa da Allah. To manzo Allah yana gaya maka cewa tun fa kafin ayi Annabi Adamu akwai sirri tsakanina da Allah, ina karɓan abin da ba wanda yake karɓar irin shi tun kafin ayi Annabi Adamu. Manzo Allah yana da wannan sirri tsakaninsa da Allah. Girma irin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa. Tasha ta uku da ake hawa wannan abun hawa na soyayya zuwa wannan gonar da ne ku bayani shine tasha ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka zauna da annabi da manyan bayan Allah wanda suka gabaci muka koyi su manzon Allah wurin su. In ba nan ba inda za ka samu irin wannan tafiya. Ka ji yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna da shi, ka ji yadda suka mai da soyayya su gare su. Saboda ku gane fa wani abu ɗaya, ita soyayya da ake ta soyayya, soyayya, soyayya ta manzon Allah, ku so manzon Allah, ba fa wani aiki ake so ka yi sabo ba, mayar da alkhairi ake so ka yi. Kafin ka so annabi, wa ya so ka? Shi ya so ka yi. Kuma haƙƙi na alkhairi shine in aka yi ma ka maida. In baka maida ba, bai baka cika ba. Illa da ihsan, duk abin da aka yi ma kai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ka zo duniya ya so ka, ya yi kuka a kanka, ya tsaya kafarsa ta kumbura a kanka. Kai me kai a kan shi? Me ka maida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Karamin abin da za ka maida shi ne ka cika biyayya da soyayya gare shi. Shikenan, hidima kenan, ai ta hidima. Saboda haka tasha ta uku ta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabon manzo Allah gwaraza ne wajen koya mana soyayya manzo Allah. Ku duba sayyidina Abubakar. Akwai wata kissa ta sayyidina Abubakar da kullum nakan dan kawo ta, amma har yau mutane da yawa ba su gane su wannan kissa. Wani makwabci sayyidina Abubakar wanda yake ƙara wajen manzo Allah cewa yana jin ƙanshin hanta kuma ana hana shi. Manzo Allah ya tambayi sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar ya ce, ai rabuwa da kai, soyayya ta da kai ne yasa zuciya ta take ɗau. Har yau duk wanda aka ba labarin ji shi yake kamar tafi. Kun san dalili? So da baka hau doki baka ɗanɗana ba. Wallahi da ka hau dokin soyayya da ka gane hakan tana faruwa, kai ma da ka ji zuciya ta ka tana soyuwa. A ce yanzu ba ka tare da maza Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka hau dokin ba. Abin da sahabbai suke so, kana tunanin cewa wani sabon na gaban manzan Allah suna tunanin ya za su shiga aljanna?
Kuma ce aljanna, kuma ce aljanna.
Eh.
Ba sa kallanta.
Na malam, ai su kullum tunanin su kai aljanna fa, su kun ba manzan Allah ba su shiga ba. Ba wallahi ba abin da su yi ta. Baka ji ba, idan wani ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kalle shi gida ya koma gida, ta rana ya zauna ya ta kuka. Allah ya ce ni, ya ce ni shi kawai yana tunanin a nan duniya suna tare, amma an ji aljanna kowa yana inda yake. To shi ne yake ba shi kunci. Manzo Allah ya ce mai almaru, to kai kana tunanin cewa aljanna inda ya aljanna yake nema da ni, tunda ya ce ina aljanna, ko ba kai cewa tana taka ina ta, ai ya san kenan take shiga, ya shiga ba. To shi kawai tare da manzo Allah, sabai tare da manzo Allah suke ne. To sun samu a duniya, samu a lahira. To kai ka kuskura a soyayyar manzo Allah a ce a nan duniya wani ya raba ka da ita.
Wane mutum?
Dan a irin wannan makarantar ce kawai za ka waye nan tashoshin guda uku.
A irin wannan makarantar ne za ka ji waɗannan labaran da za ka hau wannan tashar. In ba a nan ba na an raba ka da ita. Kuma wallahi ba abin da ya rage musulmai a wannan lokacin sai wannan soyayya, wannan abin hawa. Wani bayan hude yana irin coffee shop ɗin wajen shan shayi, yana zaune, sai ga wani musulmi yana shan shayi, shi sai zo ya zauna da shi suke hira. Sai yake ce ai shi ya zo ƙasar musulmai ya yi karatu wani shekaru kuma na addinin musulunci, kuma ya bincike akan addinin musulunci, amma ya bincikensa shi saboda bayahude ya za su karya musulunci, yanzu da san sirrin mu sai ga me raunin mu da za a iya karya musu. Sai ce ya bincikensa musulunci ba ya kare, saboda yanzu musulmai ba su da kishi. Ya ce za ka taɓa musulmai, za ka ci mutuncin musulmai, amma ba su iya daga maka harshe ba. Yanzu ga shi muna ganin garuruwan musulmai su Palestine, su Lebanon, su ina da kullum kai musu hari ake, ana kashe su, amma ba ka taɓa jin wata ƙasa ta musulunci ma ta magana ba, ba ka taɓa ji a shiga musu yaƙi ba. Sai ce abu ɗaya ne har yau musulmai idan an taɓa ba sa haƙura, a taɓa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ya rage mana soyayyar manzo Allah. Ya ce da an taɓa annabi ba ruwan ɗan shi'a, ɗan izala, ɗan ko ɗan komai ma, sai ce shi ne da ba baya sallah, baya komai, shi ɗan giya ko ɗan menene shi ba zai da taɓa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ya rage mana, kuma mai da raba mu da shi.
Ƙara lafiya.
To a tashar nan ta uku, idan Allah ya taimake ka ka zo tashar ka samu soyayya da Allah, kawo wannan abin hawa, sai me? Sai tafiya ko?
Yawa na.
To idan ka fara tafiya, duk tafiya akwai abubuwa da ake kira guziri, akwai kuma mani'i na tafiya. Yanzu jirgin sama za a ce ya taho, amma saboda akwai hazo ba zai iya sauka ba. Mani'i, an yi tafiyar amma ba a je ba saboda wani abu da ya hana je. Sai a ce za ka tafi Saudiya, ka biya kuɗin kujera, amma an baka guzuri $500, saboda me? In ka je ka yi nishaɗi, ka ci abinci, ka kama wutan da sauransu. Duk tafiya tana ɗauke da irin wannan abubuwa. Haka soyayyar manzo Allah take ruwa. Kaɗan daga cikin guzurin tafiyar manzan Allah zuwa manzan Allah, soyayyar manzan Allah, shine salati. Yan wasu ya yi hidima. Allah ya ce ni manzan Allah ya roƙe mu. Kun tuna abin da ya muku, ya tsaya cikin dare yana addu'a akan Allah ya na Aisha. Wani lokaci cikin dare ta tashi ta ji manzo Allah na cewa Allah ka gafarta wa na Aisha zunubinta wanda ta yi da wanda ba ta yi ba, na gaba da na bayanta. Sai ta ce sai na ji daɗi. Sai take wa manzo Allah magana, sai ya ce wallahi addu'a nan da ne miki take al'umma ta. Manzo Allah ita yake ma, kuma har yau yana kabari yana ma. Yace ana bujiro da ayyukan al'umma ta, abin da ta yi mai kyau na gode, wanda ta mara kyau nema mata gafara. Har yau yana ma. To kai ne sai ce ka ringa min salati, ya roƙe ka salati. Da malam guzar ta fi sayo manzo Allah salati. Wallahi manya manyan bayan Allah nan da kuke ji labarin su, wallahi sai da suka hidima ta salati. Masu salati yadda ake yin shi shine harshe ya ambata, zuciya ta kalla. Eh, harshe ya faɗa, zuciya ta kalla. To shine salati. Ka yi shi, ka yi shi, saboda akwai ko mu a kayan na duniya akwai abubuwa biyu da ake amfani da su, sai a ce quality and quantity. Ko akan siya abu don qualitinsa duk tsadarsa, akan siya abu don quantity saboda arhassa, gashi yana da yawa sai a siya. To shi salatin manzo Allah sai ya haɗa quality da quantity. Kana son tafiya sai ka haɗa wannan, shine guzurin tafiyar ka. Ayan gani wani guzurin ƙara ɗaya, zamantakewa, halarta irin wurare irin wannan. A irin nan ne za ka ji allura ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin nan ne za ka sami wani tafiya, saboda yanzu kana cikin tafiya ne akan hanya kan kai baya, sai ka tsaya kai, sai ka ɗan ƙara mai, sai ka hau. To idan ka ji fitilar ka tana so ta mutu, kana da abokai masoya manzo Allah, a akwai wurare na halarta na je ka zauna ana faɗar annabi, ana ambata annabi, sai ka ji zuciyarka ta yi rawa, shikenan sai ka ga ta ƙara ɗaukar hanya. Guzurin hanya.
To kaɗan daga cikin mani'ai fa, ɗan wa ya haƙuri da ni, ya haƙuri. Kaɗan daga cikin mani'ai a tafiyar soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan wa, yawan sabo. Lallai yawan sabo yana daƙile hasken mutum, ba a kusantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da datti. Saboda haka sai an dage. In ƙara muku da kaɗan ɗaya daga cikin mani'ai wanda suke hana tafiya cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda da gurin da mutum yake. Idan mutum ya yadda inda yake, saboda ita soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mataki ne, tana da mataki ya 12. Soyayyar manzo Allah, daga lokacin da ka ji wani abu ya dan motsa ka, ka ji kamar masha Allah, yau ka ji wani haske, ka yi wani mafarki, sai ka ji ai nan ma kai ka zama shehi kawai ya ishe ka nan. To wala daga lokacin ka tsaya nan, ka tsaya nan, zuciyarka ta fara ƙauri. In dai ba ta fara ƙauri ba, to kana da sauran tafiya malam. Ai ba wanda ya ce iya zuciyar sahabbai ce ta kauri don ba sa tare mu. Kai ma in ka tafi za ka samu. Ka tafi, su ne waliyai na farko ai ko? To kai ma ka tafi za ka je wajen wallahi. Na yan gane. To mani ai kenan. Yan uwa, wannan tafiya da aka yi da guzurin nan duk da ka samu, idan ka tafi za ka zo wannan gona da na baku labarin ta tun farko. Idan ka zo wannan gonan da guzurin da ka yi a titi na salati da sauransu, da shi za ka sai tiket ɗinka na shiga gona. Saboda ƙarfin kuɗinka, ƙarfin matsayin kujerarka a cikin gonan nan. Akwai mutum kala huɗu a cikin gonan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka shiga gonan nan, mutum huɗu za su amfana da gonan nan. Akwai na farko wanda shi da ya shiga yana zaune a kan dutse, amma bai ci 'ya'yan itatuwan ba, bai shiga ruwan ba, shi ne na farko. Sai mutum na biyu wanda ya shiga gonar, ya nannaɗa ƙafarsa, ya ɗan fara taɓa 'ya'yan itatuwan, amma bai ƙarasa ya shiga ruwan ba, ya ji sanyin ruwa. Sai mutum na uku wanda bayan ya ci 'ya'yan itatuwan gonan ya shiga cikin ruwa, ya yi su a saman ruwa, ya fito, ya ne ai ya ɗan jike da ruwan kenan. Sai na uku wanda da ya shiga ruwan nan kawai ne wani ya ƙi fitowa. To mai mataki na farko shine kafin ba wani wanda ba zai ci albarkacin manzo Allah. To yana zaune a cikin gona akan dutsen nan, iskar gonar za ta same shi daga iskar bishiyu za su taɓa shi, amma bai sai amfana ba. Kafiri kenan. Sai mai mataki na biyu, musulmi, wanda shi ya yi imani da manzon Allah, kaga ya ci kayan itatuwan gonar nan, ya amfana, tun da ranar kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da in yi zai cika cikin shafa'a manzon Allah zai shiga aljanna. Lalle ya ci kayan itatuwan manzon Allah. Sai mai mataki na uku shine wanda ya ɗan ɗara wannan, wanda yake mataki na imani, wanda shi ya ɗara musulmi amma bai kai mai mataki na isani ba. Shi ya shiga cikin ruwan, ya yi su, ya zagaya, ko a cikin aljanna lallai yana da matsayi, tunda lallai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi soyayya, amma bai ƙarasa inda ake so ba a tafiya. Sai mai mataki na huɗu wanda malamanmu da iyayenmu kullum suke so su dora mu akai mataki na ihsani, lallai kai matuƙa cikin soyayyar manzon Allah, rufe ido da ɗaukewa da shiga mataki na kulla, mataki na abuta na badaɗayantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya shiga ruwan nan yayi shi a cikin ruwan ba iska. Ai shi wanda yake so a sama ba yana shan iska waje, amma duk wanda ya yi a cikin ruwa zai sha iska? Ba zai sha ba. To shi ruwan yake ci, ruwan yake sha, ruwan yake kallon, ruwan yake ji. In ka raba shi da ruwan, mutuwa zai. Shi ne mai mataki na huɗu kenan. In ka raba shi da manzan Allah, mutuwa zai. Ruhinsa ya riga ya yi imtizaji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane lallai gaya gaya mu kan ka tsaya a mataki, tun da dama alhamdulillah gama mataki na farko.
Ka za mataki na biyu, ka zama kawai da magari wajen manzon Allah sosai, inda yanzu aka ce ga manzon Allah a gari kaza, ai duk tashi da mutum ko ai ba wanda zai zauna, ba wanda zai zauna. To ƙarfin tafiyar ka shine saurin zuwan ka wajen, shine samun mazaunin ka. Ko wanda ya zuwa ƙarshe ba, ai yana nesa, ko wanda ya zuwa farko farko ba. To abin tafiyar ka soyayyar manzo Allah. In ka ɗauki abu mai sauri, in jirgi kawo tashar da kaje kenan, kawo jirgi ka je can, kana gaba gaba kenan, kana kusa da manzo Allah sosai. Idan kuma kawo jirgin ƙasa, inda ya ɗan mota sauri, shine mataki na imani kenan. To dai wataƙila kana tsake tsake, za ka iya hangowa to da yawan jama'a. Idan kuma kawo mota ba ko ka tafi a ƙafa kuma, wataƙila ma dai sai dai kawai ka ga taron jama'a, dan ko abin da za ka hango ba za ka yi hangowa ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kuma mu gane wallahi babu mafita sai wannan. An yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an shiga wuta, saboda an je ba soyayyar manzon Allah. Amma akwai wanda ya je da soyayyar manzon Allah bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, kuma Allah yana gafarta mai, Allah yana sauƙaƙa mai azaba. Saboda haka mu dage da soyayyar manzon Allah, kada mu rabu, saboda abin da ya rage mu kenan. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Allah ya saka da alkhairi, Maulana Khalifa, Khalifa ɗan gidan Sheikh Malam Sida Abubakar. Hakika daga jin wannan bayanai nasa an tabbatar barewa ba ta gudu ba ɗan rarrafe. Muna yi wa 'yan biyu ma'aiki barka da zuwa tare da sauran shu'ara da suke wannan guri, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu nemi alfarma za mu gabatar da 'yan biyu ma'aiki, saboda la'akari da sun faɗi wani uzuri da suke da shi.